Masana'antar Kannywood ta fara ganin laifin wannan mawaƙi, wato Aminu J Taboy, yayin da Aminu J Taboy yana hannun hukuma. Yanzu haka zancen da nake muku, ba san inda Aminu J Taboy yake ba, saboda hukumar EFCC ta kama Aminu J Taboy akan irin cin mutuncin da yake wa jaruman Kannywood da kuma cin mutuncin da yake wa shugabannin ƙasa da gwamnoni. Aminu J Taboy, saboda ya ga bai yi suna ba, shi yasa ya fara yin waƙoƙi na cin mutunci domin ya fara tozarta mutane a idon duniya. To gashi nan shi bai tozarta ba, shi an tozarta shi. Yayin da mutane suke mamakin yadda wato Tijjani Asase ya fito yake magana akan abubuwan da suke faruwa, yadda ya fito yake cewa Aminu J Tabo ya yi rashin kunya kuma ya faɗi maganganu wanda ba su dace ba, shi yasa aka neme sama da ƙasa aka rasa. Mutane suna shingi-shingin wato jaruman Kannywood su suka sa aka kama Aminu J Taboy, kuma wasu suna cewa Aminu J Taboy yana hannun hukumar wato Nijar. Wasu kuwa sun ce kawai mutane ne suka zo suka sa aka ɗauke Aminu J Taboy, irin cin mutuncin da yake wa mutane. Yayin da wasu suke cewa Aminu J Taboy babban mutum ne kuma har 'ya'ya ne da shi. Yayin da wasu suke cewa Aminu J Taboy babban mutum kuma yana da 'ya'ya har guda uku. Aminu J Taboy, yanzu zancen da nake mu haka, ba san inda Aminu J Taboy yake. Aminu J Taboy yana buƙatar addu'a ku mutane domin Allah ya fitar da shi daga cikin wannan masifa da yake ciki. Yayin da Tijjani Asase ya fito ya ƙara da cewa duka abubuwan da ke faruwa a duniya, Aminu J Taboy ya san wannan masifa akan in ka zagi shugaba za a neme ka sama da ƙasa a rasa. Kamar yadda wani ya zagi matar Janar Muhammadu Buhari, shi ma haka dai aka zo aka ɗauke shi. Masu sauraro, ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu akai-akai. Sa wasu suke wa Aminu J Taboy mummunan zato akan ba zai taɓa dawowa ba, akan irin cin mutuncin da zagin da yawa wato shugaban ƙasar Nijar. Masu sauraro, anan za mu dakata da dan Allah dan Annabi da ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Ku danna subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.